Har yanzu akan 'ya'yan kanya zan baka. Za ka nemi azurfa fiyo da ba mis kwata-kwata. Ka nema tukunya na laka, sai ka cire wannan zobe ɗin ka saka tukunya na lakan. Wannan zai kasance ka daka ga shi ne garin magani, sai ka juye a cikin wannan tukunyan ƙasan. Ba zobe naka yana ciki ba, ka zo ka juye wayannan a kai ba. Mai gida, ka saurari sirrin nan, na manya ne, na mutane da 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 ne. Me za ka nema? Akwai wani ɓera ana mai dogon bakin nan, wani suna ce mai jaba, fatan jaba za ka nema. Shi ma ka ƙona, ka ɗaura kan zobe naka da wannan, ka bari su tafasa su bushe tare ƙararau. In sun bushe tare, kar ka wanke, ka bari kwana 3. Ka cire zobe ɗin ka sa hannunka, mai gida, ka ga ikon Allah. Kai da kanka za ka san na baka sirri yau wanda miliyan nawa ma ba zai samu ba, saboda wannan kayi shi zai, sai dai kana da ganda da yardan Allah. Mu ba za mu baka abun da zai dame ka ko kuma na ƙarya ko kuma mu ringa ba da numban waya a ƙarasa. Ni ba a wurin nake ba, na neman kwastoma yanzu, ba ruwana da kwastoma. Ko ka ɗau kuɗi ka kawo, idan na ɗan ji nauyin ka zan ce ma na gode, in ba ka wani ma ba zan ce mai, ba zan ma mishi godiya ba. Mai gida, mazan suna kama ne, ba iri ɗaya ba ne. 'Ya'yan wannan, 'ya'yan kanya har yanzu in kara da fatan biri, fatan biri mai hawa itace. Kamar misali kana cikin siyasa ne kana son ɗaukaka, a kana gwamnati kana so a ƙara ma rank, kana gwamnati kana so a ƙara ma salary, kana aiki a wani ƙasa daban kana so a ƙara ma salary. To, da ku nake a nan wuri. Za ku ƙona wannan biri, ko namiji ko na mace, a samu fatan sai a saka garin wannan ɗin a ciki. Ba an saka cikin garin wannan ba, an saka cikin fatan biri ba, sai ka kai wa masu laya, masu rufe laya su rufe maka. Idan sun rufe maka, za ka dawo gida, za ka nema ɗanyen nono, amma wanda aka tatsa a jikin dabba, ba Peak Milk ko wani nono, ɗanyen nono na zahiri. Sai ka jefa layan a ciki ya kwana. In gari ya waye ka cire, ka nema ƙananan barkono, ka daka ka saka a ruwa, shi ma ka jefa layan a ciki ya kwana. Daga baya ka nemi fitsarin rago, ko namiji ko na mace, shi ma ka sake saka layan a ciki. Mai gida, idan ka haɗa wannan ka gama, ka busar da shi ka gani. Mai gida, wannan dangerous ne fa. Aikin shi ma zai wuce tunaninka. Abubuwa ne za ka gani, za ka san kawai Ubangiji shi ne sarki. Billahi lazi. Abun mamaki zalla za ka ringa gani. Mai gida, idan na ce zan ma hanyar kuɗi, ka yarda ko kar ka yarda, na iya, saboda na yi wa kaina. Wanda suke cewa ka zo ma aikin kuɗi ba su da ko biyar, su yi wa kansu. Ni ban taɓa kiran mutum ka zo ma aikin kuɗi ba. Ban taɓa cewa mutum na iya aikin kuɗi ba. Ban taɓa cewa mutum ka zo zan ka kawo miliyan kaza zan ma kuɗi kaza ba. No, ba hanya na ba ne. Hanya na shine in ba da magani. Wayancan bokaye da masu damfara su suke amfani da shi. Kuɗin da ɗan adam ya buga wai aljani zai kawo ma. Za ka yi waya da aljani, jama'a. Aljani mai ruwan shi da waya? Ai aljani ya fi waya ma sauri. To me zai da waya? Mai gida, ku ringa yin tunani dalla. Wanda kuke ba kuɗaɗen ku malaman nan can ba can ban nan. Yanzu fa lokaci ya kure. Gari ya waye, kowa ya san kowa. Ba wani duhu, mai gida. In da ka yi abunka ka tantance fa. Ya kashe ni zan. Haka zalika duk wanda ya ce maka shi yaro na ne, idan baka ji muryan baki na ban ka bashi kuɗi shirme ne. Shekaran jiya zuwa jiya, waɗanda aka kama wanda suke amfani da bidiyoyi na suna cin kuɗin mutane, mutum tara, billahi lazi, shekaran jiya, kuma duka a garin Katsina ne. A garin Katsina abun ne ya faru. Shi ne nake gaya mutane. Mu je zuwa har yanzu.
Salamu alaikum.